To wannan shine kawo maganan Hudaybiya. An fashe na karatu?
Na'am.
Ita ke magana kan Hudaybiya karara.
Na'am.
Inda aka yi mubaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Asalin abin da ya faru an raka je Hudaybiya. Manzon Allah yana a Madina sallallahu alaihi wasallam, sai bacci, sai mafarki ga yanan da sahabbai sun shiga Makka aminina mu'alliqina ru'usahum muqassirina, cikin aminci, wasu aski wasu sun sai abin da ya gani a bacci shi kenan. Da gari ya waye sai sanar da sahabbai. To dama mafarkin annabawa ai wahayi ne.
Na'am.
Ko ba san wannan ba, ai ka santa a surar Safat, sura ta 36, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce wa ɗansa Annabi Ismail, inni ara fil manami anni fanzur, ce na gani a cikin mafarki cewa ina yanka ka, me shawarar da za ka yi?
أذبحك
Sai ce me?
قال افعل ما تؤمر.
Ya abati if'al ma tara.
ما تؤمر.
Eh?
ما تؤمر.
If'al ma tara ko ma tu'mar?
ما تؤمر.
Me yasa bai ce if'al ma tara ba? Baba kai abin da ka gani a mafarki. Sai ce if'al ma tu'mar, kai abin da aka baka umarni. Dan ya san mafarkin annabawa wahayi ne. An gane karatu? Satajiduni insha Allah min as-sabirin.
الصابرين.
Saboda haka manzo Allah ya ga sahabbai cewa ya mafarki za a shiga Makka ba tashi hankali ba fitina, kowa ya yarda imani. Ana nan sai aka je yaƙin Banu Mustaliq, aka dawo a cikin watan Shawwal shekara ta 6 bayan hijira. Da aka dawo Litinin na farko a cikin watan Zulqa'ada, sai manzo Allah ya ce za mu je mu yi umra a Makka. An fashe wannan karatu? Dama duk umran da ya a rayuwarsa a cikin Zulqa'ada ya yi su. Ya yi umra huɗu ne a rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam, duk gaba ɗaya cikin Zulqa'ada ya yi su. Shi yasa malamai suke cewa ba umran da tafi lada kamar wadda aka yi a Zulqa'ada ko a Ramadana. Ta Zulqa'ada domin dukkan umransa a Zulqa'ada ya yi, kuma duk abin da manzo Allah ya shefi lada. Ta Ramadana kuma dan ya faɗi a hadisai cewa umran Ramadana na da daraja da falala. In ban da wannan watannin guda biyu, duk watan da zaka yi umra a duniya nan duk ladan ɗaya ne.
Na'am.
Ka san yanzu shaidan ya ma raba mutane da Zulqa'ada din, ya haɗa su da umran Mauludi.
Ƙwarai kuwa.
Ko ka baka sani ba?
Ƙwarai kuwa.
Wai umran Mauludi ake yanzu Rabiul Awwal. Shika ake. Dama shi shaidan ɗan iska ne. Zai raba ka da abin da aka sa ka, sai bai barin ka nan sai ya baka nashi. Duk watan duniyar na halal ne kai umra a ciki. Amma idan ka je da niyyar cewa ya fi lada fiye da sauran watannin, ka saɓi Allah. Sai dai in Zulqa'ada ne ko kuma Ramadana ne. Ina ma ta fahimci wannan karatu.
Na'am.
So manzo Allah sai sa kai shela zai ta umra. Ƙauya mun karanta can baya na wajen garin Madina suka ƙi bin shi. Suna ganin aka je lan yanqalibar rasulu wal mu'minin ila alim abadan. Ai ba za a dawo ba. Manzo Allah ya tattara sahabbai mutum 1,400 a riwaya mafi inganci. Akwai riwaya cewa su 1,500, wata su 1,600, amma wancan 1,400 ita ce mafi inganci. Domin ita ce diyancin sahabban da aka je da suka ba da labari. Suka fita ainihin Makka a Madina ranar Litinin tare da hadaya. Aka zo Zulhulaifa, nan ne miƙatin mutanen Madina. Manzo Allah ya shiga yayi wanka, ya sa ihrami, ya harma da umra. Aka yi wa ainihin raƙumma takalidi da ish'ari. Duk wanda ke zuwa karatun Buhari ya san mai takalidi, ya san mai ish'ari, tunda mai babu bukatun baya. Shi kenan aka taho. To da aka taho, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tura jami'in leƙen asiri ya gaba cikin sahabbansa, shine Bashar ibn Sufyan al-Ka'abi, ce ya je gaba ya ga me ke faruwa. Su mutanen Makka daga fitowar manzo Allah daga Madina sun sami labari Ga yanan zuwa da mutum 1,400. Sai nan da naka kira taro, ce to ba zai dai shigo Makka ba, sai da duk wata za a yi, ba za mu yadda ba a shigo mana Makka da sabon addini a ci mana mutunci, ba za a yadda da wannan ba. Saboda haka sai aka zaɓi mahaya gwanaye a yaƙi mutum 200 ƙarƙashin jagorancin Khalid ibn Walid, yana arnin shi a lokacin, ce su taho su datsi manzon Allah hanya kada ya so Makka. To shi wancan da manzon Allah ya tura je leƙen asiri, Bashar ibn Sufyan Alqabi, ya samu labarin duk abin da ya faru, sai zai ga manzon Allah. A lokacin manzon Allah ya so Usfan. Tsakanin Usfan da Makka mil 36 ne. Kaga an kusa shiga gari, domin tsakanin Makka da Madina wajen kilomita 450 ne ai. Saura mil 36 shiga Makka, nan ne Usfan. Sai manzon Allah ya sansani a nan wurin, ya zango a nan wurin. Su kuma Khalid sai suka zo wurin da ake cewa Qura al-Ghamim. Tsakanin Qura al-Ghamim da Makka tafiya irin ta da zango biyu ake yi.
No.
Ma'ana tafiya irin ta yanzu da ya ma kai tafiya awa 1 ko awa 2. An fahimci wannan? So suna hangen su manzon Allah daga inda suke. Su manzon Allah na Usfan, su Khalid na Qura al-Gamim. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai, to ya za a yi? Ko ce ya manzon Allah, to ai mun fito umara ne, ba yaƙi muka fito ba. Sai mu jira ga abin da Allah zai yi. Shi kuma Khalid ana cikin wannan sai ya hangi manzon Allah an tada sallah azhar da sahabbai. Duka gaba ɗaya ana sallar jami'i. Sai ce kai, mutanen nan tunda suna sallah, ai da ma mun faɗa musu yanzu nan. Kaga kan su sallame ma an gama da su. Sai wata zuciya ta ce mai a'a, ai yanzu sun riga sun fara, mu bari sai sallar da za su yi anjima, akwai da suke yi anjima, lasar kenan. Kamin su fara din za mu gama shiryawa. Suna farawa su ba aka musu. Manzo Allah bai san wanda ke faruwa ba, amma Allah shi ya sani.
No.
So ana gama azhar kafin la'asar sai Allah ya sauka da ayat suratul nisa'i. Wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taksuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina Ai ya ga me da za a sallama.
In khiftum kanu lakum adu.
Fa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka wa la har zuwa ƙarshen aya. Tsakanin azhar da la'asar. So da aka zo la'asar, tsammanin su za a sallah irin ta ɗazun su kafare kenan, sai su fada. To manni ta zo shi a rabu biyu, wasu na sallah suna gadi. Ganin wannan sai Allah ya ce kai, mutanen nan akwai aljanu tare da su. Wa ya gaya musu abin da za a yi? Sadaka sai tsaki ya ci yatsa yarsa da zai yi. Da aka mal asar, shi wancan ɗan leƙe asirin na manzon Allah sai ce ya Rasulullah, na ji labari ma ƙurshen da ke a Makka yanzu sun ma tattaro ƙabilun da ake ce musu Ahabish. Wasu ƙabilu ne su ba ƙurshawa ba ne ba, amma sun haɗa ainihin alƙawarin zama lafiya tare da ƙurshawa da mara musu baya. To an haɗo su, su ma yanzu an ce su haɗo runduna a zo dai a yaƙi manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce wa sahabbai, wanda za mu yi, mu fara gamawa da Ahabish tukun, masu ba da gudunmuwa, mu faɗa masu, mu karkashe su, sa'annan a zo masu garin. Sai sana Bakar ce ya Rasulullah, kaba ka manta ba mun fito yaƙi ba ne, ba mun fito jihadi, mun fito umara ne. Kada mu yaƙi kowa sai wanda ya hana mu shiga Makka. Kawai mu nufi Makka, in mutum ya hana mu to ko mun goshi. Sai manzon Allah ya shi wannan shawarar. Amma sai ce musu to ai ga su harin can, bai yiwuwa mu wuce wajen su. Akwai wanda ya san wata hanyar. Sai wani mutum daga cikin kabilar Banu Aslam sai ya Rasulullah, na san wata ɓarau ne a hanya wadda za mu ƙara fitowa gab da garin Makka, mu yi nan dama. Sai manzo Allah da sahabbai saka maza saka yi dama. Su Khalid an basa nan tsaye, ba sa me ake nufi ba. Aka je shi aka zaga aka zaga kawai saka bullo Hudaybiya. Ita kuma Hudaybiya don kusancin da Makka Rabinta harami ne, rabinta hillu ne. Ma'ana misali kuma a ce mutum misali yanzu a ce daga rawul cikin gari zuwa nan stadium cikin harami ne, daga stadium zuwa Jabiri, ko yan Jabiri ya haƙuri, nan wajen harami ne. Ba ka Hudaybiya take don kusan shi da Makka. So su manzo Allah sai suka bullo ta ne Hudaybiya. Hali na gani haka nan da shi da sauran mahayan sai suka koma cikin Makka a guje. Suka ce Abu Sufyan, to abu ya ɓaci, mutanen nan ga suna Hudaybiya. Sashi to yanzu abin da za a yi, ba mutum 200 ba, kowa da kowa shirya, ko mu ko Muhammadu da mutanensa. Shi ke na ƙara shiri sosai. Shi manzo Allah kuma da ya zo Hudaybiya bai tashi tsayawa ba, raƙumarsa da yake haye a kanta ana ce mata alƙaswa, sai ta cije, sai ta gurfana. Aka yi aka yi ta tashi da ki tashi. Sai sabai suka ce khala'at alƙaswa, kai wannan raƙuma fa yau ta bijire. Sai manzo Allah ce ma khala'at wa laysa laha khulq, a ba ta bijire ba, ba ta bijire mane ai, lakin habisa habisul fil, wanda ya hana giwaye shiga garin Makka shekarar giwaye, shi ya hana ta ta wuce nan wurin. Wa kenan? Allah kenan. Sai manzo Allah ya zabare ta ka, sai ta tashi, ta dan maza gaba sai ta tsaya. Sai manzo Allah sai sauka. Ta ce ya Rasulullah, nan inda aka sauka nan ba ruwa, sai dai rijiyoyi ne ga sanar tsahin rijiyoyi ba ruwa cikin su. Manzo Allah ce ba matsala. Sai ya ciro kibiya ɗaya a cikin kibansa, sai ba wani sahabi, ce je ka harba kibiya nan cikin ɗaya cikin rijiyoyin nan. A harba kibiya a rijiya. A fashe karatu. Malaman tarihi suka ce wani sahabi ne, wasu suka ce Barra bin Azib aka ba kibiya ɗin, wasu suka ce a Junada ibn Jundub ne aka ba al-Ansari. Shikenan sai je sai cilla kibiya cikin rijiya. Ai kibiya na sauka suka ji bas, sai ruwa kamar irin pipe ɗin ne ya fashe, sai ruwa tar ko ina malam. Aka sha, aka yi wanka, aka ba dabbobi, aka yi wanka, aka huta lahiya lau, to an samu wani zama kenan. To da aka yi haka manzo Allah ya sansani a nan wurin sallallahu alaihi wa sallam a nan Hudaybiya kenan. Ba daɗe ba sai ga Budail ibn Warqa al-Khuzai da kabilar Khuza'a da shi da wasu cikin mutanensa, sai suka zo su samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ba manzon Allah haƙuri da nasiya cewa ya Rasulullah, kada ka yaki mutanen nan, mutanenka ne, danginka ne, kaza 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 kaza. Manzon Allah ce ku gaya musu ni ba yaƙi da zo ba, ba kun gani da ainihin raƙuma ba, raƙuma hadaya ne, ba kun gani da sahabbai na cikin irami ba, wanda za shi yaƙi zo da irami ne. Sai shi to ba matsala, za a je a gaya musu. Sai Budel ya kuma cikin garin Makka ya ga Abu Sufyan, shi ya ce ba yaƙi ya zo ba, ya zo umara ne. Shi ba mu yadda ba. A ce a ƙara aika wani ya je ya gaya cewa ba a yadda ba. Sai aka aiki Makraz ibn Hafs, ya zai samu manzon Allah. Shi ma irin bayanin da manzon Allah ya wancan shi ne manzon Allah mai mai. Ya koma ya gaya musu, har yanzu dai ba su yadda ba. Sai suka samu shugaban Ahabish ɗin can, wannan can ƙabilun nasu masu wasu gudunmuwa, an mace na karatu, suka same shi suka ce mai je samu manzon Allah, ce an ce ya tafi ba a yadda ya shigo ba. Ana kiransa Hussein ibn Ikrama. Sai zai samu manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah dai bai canza bayaninsa ba, irin wanda ya wadancan ɗin ne. Shi ma ya koma, da ya koma sai ya ce musu gaskiyar magana, share don baku ya kuma mutanen Makka, mutumin nan ba fitina ya zo da shi ba, musamman ma lokacin da ya hange ni ya sa an ta da duka raƙuma hadaya na gansu, domin da manzon Allah na hangensa. Sai ce hadha min qaumin yu'azzimuna al-hadiya fa bafuhu, wannan na ci mutanen da ke girmama hadaya, ai maza maza a tada raƙumar.
Aka tada raƙuma hadaya, aka kama labbaika Allahumma labbaika. Shi kuma yana ganin haka sai hankalin shi ya tashi. Sai shi a ma ha'ula'i an yusaddu an baitillahi. Waɗannan ba su cancanta a hana zuwa ɗakin Allah ba. Umara suka zo. Yi aka bar banzaye ma suka zo umara, balle su waɗannan. Sadaka sai koma garin Makka, ya ce ‘'yan Makka kuma mutanen nan. Kai Allah ba ƙauyen banza, ba ƙauyen wofi. Kai za ka ce mana wannan duk wannan dabba hadaya duk ba yaudara ba ce ba. Sai ya koma ya zauna. Sai aka ce to a tada manzo na huɗu, shine Urwata bin Mas'ud al-Thaqafi, mutumin Ɗaifa ne. Zai samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai samu manzon Allah. To shi mutum ne wanda ya iya magana. Inda kamar Najeriya sun ce dan siyasa ne. An gane, inda kamar Najeriya ne. Ya iya magana sosai. Sai zai samu manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce Muhammadu, shi na sai ya kama gemun manzon Allah ka. Na ja. Mugira ibn Shuba na tsaye, sai ya ɗauki takobinsa sai ya buge hannun shi. Akhiri da kan Rasulullah. Cire hannunka jikin man kai. Manzon Allah ya kama gemu. Ku ba ku da kunya fa. Kai bayaninka. Eh Muhammadu, haka mutanen da mutanenka ne. In aka yi yaƙi yanzu, ka ci su da yaƙi, abin kunya ne gare ka. Za a dinga labari a duniya ka kashe iyayenka da kakanninka. In kuma su suka cika da yaƙi, a nawa ganin wannan sabon naka matsorata ne, gudawa su zubarka. Sai na buka sai caraf. To kai, yi mana shiru. A na hannu na firu anu, mu ne za mu gudu babban manzan Allah. Ka san mu kuwa? Sai ya ce to Abubakar, in ba don kai sarkin kyauta ba ne ba, kamun kyautuka da a can baya da na baka amsa, amma shi kenan ne. Sai koma gefe yana kallon manzala da sahabbai. Ashe yana kallon da suke yi ne da manzala da sahabbansa. Da ya koma Makka sai yake ce masu laqad wafattu alal muluk Kisra wa Qaisar wa Najashi. Yace na je fadan manyan sarakunan duniya a lokuta da dama. Na shiga fadar sarkin Kisra na Rome, na Farisa da Kaisar na Rome da kuma Najashi na Habasha. Ma ra'aytu malikan yu'azzimuhu ashabuhu kama yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammada. Yace ban taba ganin mutanen da ke girmama sarkinsu ba kamar yadda mutanen Muhammadu ke girmama Muhammadu.
Allahu akbar.
Ma tanakhama nakhmatun illa fi yadi rajulin wahidin minhum. Idan Muhammadu yayi kahi kan ya tofar, wani zai tare da hannunsa ya shafa jikinsa, ya shafa fuskarsa. Kuma iza tawadda, idan ya alwala, kadu yaktatiluna ala wudu'ihi, kaman yaƙi suke, kowa ta ruwan alwalan ya shafa don neman albarka.
Allahu akbar.
Wa idza takallama khafadu aswatahum, in yana magana kowa shiru yake.
Allahu akbar.
Kuma ba su iya daga ido masu kalle shi ta'aziman don girmama shi. Saboda ka ni dai shawara ta, abinda Muhammadu ya zo da shi abi kawai, ku bashi umuran shi ya tafi. Wanda suke tare da shi ɗin nan, in cewa ya sa hausu je su taho da rana, sai dai su kare sun taho da ita.
Allahu akbar.
Tara cikin wannan hali mutanen Makka jikinsu ya sanyi, sai aka samu wasu masu zafin kai matasa, kasan ta yaro kyau take bata karko, su 70 cikin dare sai suka lallaba suka bi ta Tan'im, suka bullo da biya wai za su kawo manzan Allah da sahabbai hari. Mutum 70 banda hauka akan mutum 1,400. 1,400 kuma fa sahabbai da ma mu ne da kai harbi da kowa zai watse. Sahabbai suke masu kamun kaza kuku su 70 ɗin nan. Aka taura su manzan Allah da safe, sai ga sunan sun zo za su kashe kashe wani.
Sallallahu alaihi
Manzan Allah ce ta kutai an yaye muku, kutai an yaye muku. Sai aka sai suka koma Makka. Suka koma Makka, wannan kuma sai ƙara razana ta kashe kai mutumin nan fa lalle lamarin shi daban ne. Makisa su zo kuma ka ce an yaye musu.
Kai, lamarin ne ya ra'ayi ne. Ta wannan lokacin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa sai ya shawara.
Mm.
Yace to tunda suke ta aikowa da wakilai, ni ba wakili na ko ɗaya da ya je, bari in ta da mutum da ya je ya same su.
Mm.
Sai manzon Allah ya ce Umar, ya ce na'am. Zo ka je ka samu mutanen Makka ka ce ba da yaƙi na zo ba, na zo umara ne.
Mm.
Su yadda mai umara, in kuma sun ce yaƙin za a yi to ta rage gare su. Sana mace ya Rasulullah, ka san ni ba matsoraci ba ne ba, gaskiya ne, amma ka san mutanen da tsakanina da su ba arziki, ka sani ai tsiya ce.
Mm. Mm.
Ko a Badar ni na ba da shawara aka kashe su, to yanzu ni kada in je cikin su, kaga nama ya zo kenan. Kuma gashi duk sauran dangi na Bani Adi bin Ka'ab ba kowa Makka balle ya kare ni. Saboda ina ba da shawara, tunda magana ce ba ta yaƙi, inda yaƙi da zan je ni kadai a buga, tunda magana ce ana neman sulhu, to aika dattijan arziki
Mm.
Usman bin Affan. Manzo Allah ce wannan shawara ta yi.
Mm.
Ya ce Usman, ya ce na'am, zo ka je ka same su, ka ce ban zo yaƙi ba, umara na zo, kuma daga nan muminan da suka kasa fitowa hijira waɗanda muka sani ka bi su gidajensu, ka ce su kwantar da hankalinsu, nasara na nan kusa, nan ba daɗewa ba kowa sai ya musulunci a bayyane a Makka. Sai na Usman sai ya tashi ya tafi, kan ma ya shiga garin Makka sai ya haɗu da wani ɗan uwansa
Mm.
Abban ibn Sa'id al-Umawi, a daga Banu Umayya ne.
Mm. Mm.
Sai shi Usman sai ina? Ya ce manzon Allah ya ƙone wajen shugabanninku. Ya ce a to ai da ni za a, dan bai yiwuwa ka shiga Makka kai kadai, za su kawo ma hari, amma tun da ni nasu ne, ka zama kana cikin amana ta kenan.
Mm.
Sai ya ɗauke shi kan raƙuminsa, sai aka tafi har aka yi soja Abu Sufyan. Usman lafiya ce kalau, manzo Allah ya ƙone, ya ce ba faɗa aka zo ba, Umar aka zo yi sadaka, kada wanda ya ta hankalinsa. Suka ce to ba matsala, mun ji za mu yi shawara, amma kafin ka tafi kai dawafi a Ka'aba kai. Dama ba wanda ya kawo su kenan ba, ka yi dawafi a Ka'aba.
Mm.
Su ba san cewa ba dan bid'a ba ne ba.
Mm.
Sai ce ma kuntu li af'al hatta yatufa Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A ni ba zan yi ba sai manzo Allah ya yi.
Mm.
Amma yadda addini yake kenan, ba yin komai sai manzo Allah ya yi tukun. Da Allah ba ya san dawafin addini ba ne ba, me ya da su ba dawafin ba ne ba, amma tunda manzo Allah bai bashi ba zai ba.
Sallallahu. Mm. Mm.
Sai ce to kalanda ka mu za mu yi shawara. To wannan riƙe shi da suka yi, a su yi shawara su bashi bayani ya kawo manzon Allah. Sai bayani ya zo ga musulmai a can Hudaybiya cewa an kashe Usman. An fashe wannan karatu?
Mm.
Cewa an kashe Usman. Har bayani ya zo ga manzon Allah. To tun shi manzon Allah bai san gaibi ba, shi ma sai ɗauka da gaske ne. Sai shi ta aishe la. Ya ayyuhan nas albai'a albai'a kan nazala ruhul qudus.
Mm.
Ya mutane a tattaro a zai mubaya'a. Malaka Jibril ya zo da umarni a yi mubaya'a, ko dai Usman ko kuma dukkanmu.
Mm.
Aka tambayi Salama ibn Akwa a cikin mai kuma manzo Allah mubaya'a a Hudaybiya, ya ce baya'anahu alal maut. Mun Musa mubaya'a ne cewa sai duk a kashe mu baki da.
Allahu akbar.
To farkon da fara mubaya'a din, ka san komai rabo ne.
Mm.
Ana kira wani mutum Abu Sinan al-Azdi, shine lambawan abu baya'a.
Allahu akbar.
Shi kuma kaje da Allah bashi nashi falalla kuma kenan.
Mm.
Ranar alƙiyama ce shine lambawan ne mubaya'a Hudaybiya.
Mm.
Kowane sahabi akwai abin da Allah ke bashi.
Mm.
To kuma ai mubaya'a ne ta shajara, ya shi wata bishiyar magariya. To shi kuma Ma'aqil ibn Yasara da manzo Allah ya zo na gindin bishiyar, akwai wani reshen bishiyar da dan sauko haka nan yana taɓa kan manzo Allah, shi kuma sai ya daga reshen ya riƙe haka har a gama mubaya'a. Shi kuma kaga ya samu wannan gobe alƙiyama cewa shi ya hana reshen bishiyar taɓa manzo Allah.
Mm. Mm.
Sai aka zo ana ta mubaya'a. Salama ibn Akwa yana cikin suka fara mubaya'a din. Da aka kai rabi sai manzo Allah ce Salma ala tubai, ba za ka mubaya ba? Ce na yi manzo Allah. Ya ce zo ka ƙara. Sai ƙara. Aka ci gaba, da aka zo ƙarshe manzo Allah ce Salma ba za ka mubaya? Ya ce ya Rasulullah na yi. Ce zo ka ƙara. Shi kada ya mubaya sau uku.
Allahu akbar.
Mubaya da kai guda ɗaya kai na aljanna ne. Haka manzo Allah ya faɗi, lan yadkhula an-nara ahadun baya ashtata shajara.
Mm. Mm. Allahu
Duk Manzo Allah ce duk wanda ya mamu baya a Hudaybiya ba zai shiga wuta ba. Ko da so ɗaya ne, to shi so uku ya samu yayi.
Allahu akbar.
To aka mu baya baki ɗaya cewa to ma'ana za a faɗa garin Makka a yaƙe su tunda sun kashe Usman. Sai ga Usman sai ya bullo. Ashe da ma Allah ya tsara abin ne dan a gane imani masu imani. Sai da aka mu baya tas, sai ga Usman ya bullo. Sai manzo Allah Usman ya kai ce lafiya lau. An ce aka ce ko zagi babu balle kisa. Sai wasa ba suka ce amma kamo da Usman kai ai ka riga ka dawafi mutum mu yi ba. Sai ce bi isa ma qultum, tar da abin da kuka faɗi. An ce muku ni ba musulmin ƙwarai ba ne ba. Ya zai dawafi manzo Allah bai ba.
Allahu akbar.
Sai manzo Allah ya kalle su ce wallazi nafsi bi yadihi law makatha biha sanna lam yakun li yatufa wa nahnu mahsurun. Ce na rantsa da wanda raina ke hannunsa, na san Usman farin sani, in shekara ɗaya zai a Makka ba zai dawafi ba tun mun mai ba.
Allahu akbar.
Dan manzo Allah ba da shaida, aka ke sa samu shaida tsakanin jagora da mabiya. Ya zama da an yadda da kai, ba baka babu masara baka ba malam ka kawo tiya 10. Ya ce da kira ka samu wannan. A tiya 5 ne mako? Eh. Wai ɗalibi ne aka ba malamin shi ba, ya ba shi buhun masara ɗaya sai kawo tiya 5, ce wannan ma da kira ka samu. Ka shi tsinan ne. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka jin labari cewa duk sahabbai sun manzon Allah mu baya, sai manzon Allah ya ce musu dukkan ku za ku shiga aljanna sai mai jan raƙumi. Dukkan ku za su shiga aljanna sai mai jan raƙumi. Waye mai jan raƙumi? Wani mutum da cikin su an zo Hudaybiya da shi, sai raƙumin shi ya ɓace. Da aka zo mu baya, da aka ce zo a baya, sai ce a ni gara in nemo raƙumi na da yi mu baya. Kajo. To da Allah ya sa lokacin akwai Najeriya, da sai shi kila ɗan Najeriya ne. A ɗan Najeriya ke fifita duniya kan addinin shi ai.
Gaskiya.
Har akwai sahabin da ya ce mai ka zo manzon Allah ya roƙa maka gafara wajen Allah, ce a ni duk gafara bata dame ni ba, in ga raƙumi na dai. In ba ɗan Najeriya ba ba ke wannan? Ɗan Najeriya ne zai samu kuɗi. Ba Ƙur'ani za ka jama ko ka haɗa da Linjila da Zabura cewa zai ƙyale malaman nan. Mu abin da za mu yi kenan. To mutanen Makka suka ji labari cewa gaba ɗaya manzon Allah mubayi'a akan ko dai a mutu ko a yi rai. Nan da nan suka tada Suhail ibn Amru, suka ce zai samu manzon Allah cewa a yi sulhu. Sai ya zo ya zantuka masu tsauta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga sulhu hayi. Sai manzon Allah ce to an yarda. A ce a rubuta yarjejeniya. Manzon Allah ce sai na Ali ya rubuta. Ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Sai Suhail ya ce a mu ba mai da ar-rahmanir rahim ba, ka dai rubuta bismika Allahumma. Sai na Ali kalli manzon Allah ce goge sai da suke so. Sai goge sa bismika Allahumma da sunanka ya Allah. Eh, ka kafiri shi ar-rahmanir rahim ne bai yarda da shi ba, amma yadda akwai Allah. Hadha ma salaha alaihi Muhammadur Rasulullah. Ce kaki kaki. Wannan shine sulhu tsakanin Muhammad da manzon Allah. Ya ce a ina law na'lamu annaka Rasulullah lam nusaddaka anil baiti wala nuqatiluka. Da mun yadda kai manzon Allah ne, ai ba za mu haɗa ka kai sakawa ba, kuma ba za mu yaƙe ka ba, ba mai da Rasulullah ba. Sa sunan babanka Muhammadu dan Abdullahi. Sai na le kalimar na ce shaye. Sai ni ban share ba ya Rasulullah, hannu na ba zai share Rasulullahi ba.
Allahu akbar.
To kaga wannan magana da sai na Ali yayi, Allah ya kiyaye da Abu kai wannan magana, yan shi'a da sun ce dan wuta ne, ko Umar ce dan wuta ne, a ya ba mun ga ai dan iska ne, haka za su ce. To Aliyu ne faɗi ce ni ba zan share Rasulullahi ba.
Sallallahu
Sai manzo Allah ce aridu alayya, nuna man wurin. Kasan shi bai karatu ba, bai karatu bai rubuta, ce nuna man wurin.
Sallallahu alaihi.
Sai nuna mai, sai an sha alƙalamin sai ya share. Wannan shine rubutu kadai a rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Share wannan shine alƙalamin da rubuta yayi a rayuwarsa. Shikenan sai ya share, zaka rubuta Muhammad Abdullahi. Me ka'idojin? Sharadi na farko, ba magana umara bana. Manzo Allah da musulmi su koma Madina, sai Allah kai mu baɗi.
Su dawo, ya ka dawo baɗi kuma kwana 3 za su yi. Kuma ka'ida kada wanda ya zo da makami, amma yadda ko ya zo da takobi guda ɗaya. An mace na karatu? Bayan nan kuma daga yau ba sauran yaƙi tsakaninsu da manzon Allah shekara 10. Ba yaƙi shekara 10. A ta ta'ammuli lahiya lau, ya dinga yaɗa addinin shi, amma dai ba yaƙi shekara 10. Sa'annan kuma duk musulmin da ya ridda ya koma wajen kafirai a bashi can. Duk kafirin da ya musulunta ya zo wajen manzon Allah Madina a mai da shi wajen kafiran shi, ƴan shi. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, naktubu hadha, a rubuta wannan ma. Manzon Allah ce eh. Abin ya dame su. Ha, sai manzon Allah ce isbiru, ku yi haƙuri. Man zahaba minna ilaihim fa abadahu Allah, wa man jaa ilaina minhum fa sayaj'alu Allahu lahu farajan wa makhrajan. Duk wanda cikin mu ya ridda ta wajen su, Allah ƙara nisa da shi. Ina ba nan ma mai da shi, Allah ƙara nisa da shi. Duk wanda ya musulunta cikin su ya zo wajen mu, za mu mai da shi, Allah zai ba shi mafita. Yana aka rubuta. Sai na Umar ya samu manzon Allah Ce ya Rasulullah, na'am, alasna ala alhaqi wa hum ala albatil?
sallallahu alaihi wasallam.
Wai ba mu ne kan gaskiya ba, su ba kan gaskiya suke? Manzon Allah ce bala, haka ne. Alaysa qatlana fil janna wa qatlahum fil nar? In za a gwabza yanzu wanda aka kashe cikin mu ba da aljanna ba ne ba, su kuma dan wuta ne. Manzon Allah ce bala, haka ne. Ya ce to fi ma nu'ti daniyata ala dinina fa narji walamma yahkumu Allahu bainana wa bainahum. Me zai sa mu yadda da cin kashi akan addini? Wannan cin kashi ne yayi. A bari a gwabza, mai rabon ganin baɗi ya gani. Manzo Allah ce mai ya Umar bin Khattab, ya ce na'am, inni rasulullahi haqqan, ni man na Allah ne na gaske, wa huwa nasiri, Allah shine mai taimako na, walan yudayyani abadan, Allah ba zai kunyatar da ni ba har abada. Haka yi da take. Shikenan za a sa hannu, dama kofi biyu za a yi, su guda ɗaya, manzo Allah guda ɗaya. Sai ga Abu Jandal ya taho a cikin mari. Shi Abu Jandal ubansa ne wanda ya zo wannan sulhun da manzon Allah. Shi ya musulunta, ubansa ne wakilin arna. Ya musulunta, an sa cikin mari, ya samu da marin ya taho. Sai manzon Allah ce to Abu Jandal ce eh, ya ce da kake nan. Manzon Allah ce dawo cikin mu. Sai uban ya ce a yanzu muka rubuta sulhu da kai. Cewa duk wanda ya zo ku cikin mu za ku maida shi. Manzon Allah ce to ai ba a gama sa hannu ba ai. Ya ce to in dai baka yadda a mayar da wannan ɗan nawa ba, to sulhun ma ya tashi. Manzon Allah ce subhanallah. Abu Jandal koma. Sai ya fashe da kuka. Ya ce uraddu fil mushrikina yaftununani ala dini. Yanzu a maida da cikin kafirai su ƙara gana mani azaba ka addini na. Manzo Allah ce isbir wa hatasib. Ya haƙuri, ka sa rai ga lada. Fa sayaj'alu Allahu laka wa lidu'afa'i alladhina ma'aka farajan wa makhrajan. Da kai da sauran masu rauni Allah zai baku mafita insha Allah ta'ala. Ka koma. Sai koma. Shikenan aka rubuta sulhu. Manzo Allah sai ce sahabbai qumu fanharu. Kowa ya tashi ya soke dabbarsa ta hadaya. Ayi tahalluli. An mace na karatu? Suka yi shuru, ba wanda ya tashi. Ya ƙara kallon su, ku tashi ku soke dabba hadaya. Suka yi shuru, kowa na cike da hushi. Ya ƙara faɗi na uku, ba su tashi ba. Sai tashi sai shiga wajen matar shi Ummu Salama. Sai Ummu Salama ta ce na'am, yau na ga wanda ba taɓa gani ba. Mutanen nan ko cewa ne su shiga teku shiga za su yi. Amma na tashi na ce su tashi su yanka dabba hadaya, mu cire irami, mu yi tahalluli, sun ƙi. Sai ta ce eh to, inda za ku ɗauki shawara irin namu na mata, ai akwai mafita.
No.
Sai ka gane kai da kishiya mace banza ce, ba ta da hankali, ai mace ma sokuwa ce, innaka ma a to innaka ba mace ba cewa mutane da ɓarɓara ma wani yana wulakata mace, kaka ce jaka ce, har ta mace wawiya ce, ai ta ba ta da hankali, ai mene kuma inna shi ma mace ce. Sai ce ya manzo Allah, zan baka shawara guda uku ne. Ka fita ka je ka soke Hadayarka, kai aski, wala takallam ma ahadin, kada ka cewa kowa komai. Guda uku ne kawai. Manzo Allah bai da girman kai. Inda aka muna magana ku mace kuka saba ki, ku mai kuka sani ku mata. Saboda tashi ya je soke ainihin hadayarsa, ya aski, ya tahalluli, bai cewa kowa komai ba.
Sallallahu.
Suna ganin haka nan kowa sai tashi ba sai dama ita hikimarta ta san da yayi abu ahalu sunna ne da ƙwarai, yana abu ko tambaya ba sai sun yi, shine kowa nan da kuma kowa sa kai.
Mm. Mm.
To shikenan sai aka juyo, sai aka dawo Madina. To da aka dawo Madina, sai wani cikin mumunan da ke a Makka sai ya samu kubutowa, ana ce masa Abu Basir, sai zo Madina.
Mm.
To mun da ba ƙa'ida ce duk wanda ya zo a menene a mai da shi.
Mai da shi.
Sai suka aiko mutane guda biyu a zo an shi hannun manzon Allah. Suna zuwa manzon Allah sai ba su shi. Manzon Allah bai tada alƙawari. Amma sai shi ko da an ne kai alƙawari baka tadawa, wajibi ne ka cika.
Mm.
Sai manzon Allah ya ɗauke shi sai ba su. Sun tawo da shi an zo Zulhulaifa, sai suka yi zango. Shi kuma sai ya samu sai kashe ɗaya cikin waɗannan guda biyun wanda suka zo an san shi. Ya kashe ɗaya, ɗayan kuma sai ya ce ƙawa mai na ci, sai ya gudu sai kuma Madina wajen manzon Allah. Shi ɗayan Abu Basir shi kuma sai dawo wajen manzon Allah. Manzon Allah ce, Abu Basir da aka yi ya ce ka kashe ɗan wanshi, ce ƙwarai na kashe shi ma da ya da na kashe shi. So da ba ai mu babu haka nan, ai mu mutane ne masu cika alƙawari. Da ya gane ne manzon Allah da zai sa da a mai da shi Makka, sai ya gudu sai ya tafi wajen Jidda, wajen bakin ruwa. Shi Abu Basir kenan ya je sansani a can wurin. To da ya sansani a can wurin, ina Abu Jundal da aka wurin nan da mari a hannu, shi ma sai ya samu sai ya gudu. To ya san ya zo Makka Madina za a dawo da shi ne, shi ma sai je can Jidda. To duk wanda ya gudu yanzu za ta yi Jidda, sai suka ƙarfi a Jidda.
Mm.
Duk lokacin da Qurayshawa za su Sham sai su tare su, su kashe na kashewa, su kame kamewa. A bacin karatu Qurayshawa da kansu sai suka aiko Madina, da Allah Muhammadu, mutanen da kace su dawo Madinan ka, mun yafe. Eh, su zo zana tare da kai, mun yafe.
Mm.
Sai suka dawo. To ba sai aka samu mata kuma wanda suka imani sun gudu daga Makka sun tawo Madina.
Mm. Mm.
Kafin suka ce a maida su a gare su, manzo Allah ce a sai Allah suka da aya suratul menene Mumtahana, sura ta 60 a cikin Alƙur'ani mai girma. Ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akum mu'minatu menene muhajiratin famtahinuhunna Allahu a'lamu fa in alimtumuhunna mu'minatin. Allah ce idan mata masu imani suka zo a yi masu jarabawa. A shi jarabawa mana da zuciya musulunci, a yi masu jarabawa.
Mm.
In an gane cewa mu'mine ne, kada a maida su jan kafirai, don lahunna hillu lahu menene wala hum yahilluna lahunna, ba sa halatta ga kafirai, kafirai ba sa halatta gare su.
ولا هم يحلون لهن.
Manzo Allah sai ya hana a maida matan. An fahimci wannan? Amma mun saka masu jarabawan. Me jarabawan? Ya ayyuhan nabi za ja'akal mu'minati menene
يبايعنك
yubayi inaka ala Allah shunu billahi shay'an wala sarkna wala yaznina wala tuna, har zuwa ƙarshen aya. Ita ce jarabawan. Da mace wannan jarabawa ta ci sai ta zauna. To wannan sulhu da biya din sanadiyar samun wannan dama cewa ba yaƙi shekara 10, aka samu damar yaɗa addinin Allah a shekara 2, wanda suka shigo musulunci sun fi shekara 19 kafin Hudaybiya. Yasa Allah ya kira Hudaybiya da fata mubina, babban nasara ne.
Mm.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
To kun ji yadda labarin Hudaybiya ya ƙare.